Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka Caribbean gown. Caribbean gown, wannan gown da take mai tattara ina hawa uku, tattara ce ko jan zare mai hawa uku. Wannan gown mai tattara ina hawa uku ko jan zare hawa uku. So da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing zuwa ga yan uwa. Masu su koyi ɗinki a online ko ƙara ƙoƙari akan ɗinki, sai su neme mu akan lambar wayan mu da ke kan wannan bidiyo, 07063797571. Yawwa, so ita wannan rigar zan yi yanzu ta yawa ce zan yi. Tsawon mai rigar, tsawonta 48, bust ɗinta 14, waist ɗinta 13 ko 12. So amma wanga bayani zan yi yanzu, idan har za a yi ta manya ne, so duk hanya ɗaya za a bi. Yawwa, half cut na rigan shi normal half cut ne wanda kowa ya sani. Idan za a yi mai breast ne ko mai breast cut, duk wanda za a yi dai wannan half cut ne kawai normal, kowa ya san shi. Abinda ake tambaya za a yi bayani akai yau shine wannan tattara ɗin hawa uku, ya za a yi shi ya fito wannan step step ɗin. To shine za mu yanzu. Wannan gown sunanta Caribbean gown. Yawa, zanen zai bayanin ta yara ne, to amma kuma zan saka bayanin ta manya a ciki. To saboda haka sai a natsu da kyau a ji bayan da za a yi. Yawa, yanzu ga atamfata, ina ganin gabaki ɗaya zan yi amfani na yarinyar, gabaki ɗaya zan yi amfani da atamfa falle biyu da rabi, falle biyu da rabin yadi, falle biyu da rabin yadi. Kawai falle yadi zan yi amfani da yadi uku da rabi ta yarinyar kenan, shi zai amfani. Amma ta manya kuma kina akalla zai kai yadi 4 wanda za a amfani da shi. So yanzu ga atamfata na buɗe. Abu na farko da zan yi, step step ɗin za a yi shi na yaran. Step na farko, zan sa faɗinsa inci 32. Idan kuma za a yi ta manya, faɗinsa sai a sa 36. Yawwa, ta yara faɗinsa inci 32, ta manya kuma idan za a yi irin waɗanda ba su da jiki sosai, su kuma sai a saka musu 36. Yawwa, to sannan tsawon riga, a yi bidiyon zai tsawo sosai gaskiya saboda akwai cikakken bayani zan yi. Sannan tsawon riga da zan yi, tsawon riga 48 ko gaba ki 48 tsawon rigar. To abu na farko da za a yi, za a fara cire, misali mu ɗauka 38, 48 tsawon rigar, sai mu cire half cut, mu cire half cut 13, to na yarinya ne. Idan ta manya ce kuma half cut 15. To daga 13 da zan ɗebe ta mai ta yaba kenan, ga 13 nan cikin 48 an cire 13, nawa ya rage? Abin da ya rage 36 ko? Bari mu auna gani. Kun ga daga nan, daga 13 sai mu auna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36. 35 shi ne tsawon rigarta, ga yanar 48 kenan. 35 dai 48 shi ne tsawon rigarta. To za a ƙara inci 3 ko 4 a kai saboda step step ɗin zai hau wani. To za mu kai ta tsawon ta ya zama 50. Kuma sai mu sa rigar 50 saboda idan ƙara komi da komi, ko 51 ma, idan ƙara komi da komi Sai ta dawo 48 ɗinta, tunda wani step, wani step zai hau wani step. Ta yawa kenan mai tsawon riga 48 sai ta 51. To daga nan 51 ɗin shine tsawon riga ko shine ya zama 49 kenan, na manta. 38 kenan, 38, 38. Yanzu sai mu ɗibi tsawon 38 ɗin, shine tsawon rigar ƙasa, shine tsawon ƙasan rigar 38 ko? Yawwa, 38 shine abin da zai zama tsawon rigar, wanda idan aka sa 13 inches kun ga ya zama, idan aka sa 13 inches aka hada da 30 da 30 da 38, kun ga zai ba da 51 kenan ko? Yawwa. To yanzu wannan 38 in za mu raba gida uku, za mu raba gida uku, 38 in za mu raba gida uku, zai ba mu 20 nawa kenan? Zai ba mu 25 ko? 38 a raba uku zai ba mu, in raba uku zai raba uku zai ba mu 20, zuwa mu 25, shine 12 and half kenan, 12 and half. Kowane step na rigan zai zama 12 and half, kowane step na rigar. To zan sa 13 inches zan sa shi, kowane step na rigar zai zama 13 inches, 13 inches gida uku shi ya ba da 39 kenan, 13 inches ya zuwa 39. So yanzu za mu fara cire step na farko, za mu fara cire step na farko. Yanzu abin da za a yi, zan fara tsebe, bari mu gani zai mai a tamfar. Yanzu step na farko sai mu cire 13 inches gida biyu kamar haka kenan. Kun ga sai mu auna 13 inches, 13 inches gida biyu. Yawa, to kun ga wannan step na farko kenan. To za mu cire faɗinsa, za mu cire tsawonsa na manya. Idan na manya ne to 36 is okay. Misali kamar haka, sai a auna haka. Idan na manya za a yi, za a cire shi 36 ko 36 yana ya isa 36 ƙirga henan. Amma ta yawar zan yi, zan cire 32, 32 zan cire, zan mai da faɗin ƙyallen. Step na farko kenan. Step na farko na sa shi 32, ga shi kamar 32. Wannan 32 ɗin gida biyu gaba da baya kenan. Yawwa, sai a yanke. So kun ga yanzu za a jona shi, an ka jona shi ya zama kyalle guda kenan. Shine wannan 32 inches, 32, wannan step na farko kenan. To step na biyu shi kuma, step na biyu kuma tsawonsa za mu sa tsawonsa 60 times 2, 60 times 2. Yadda za mu ce 60 times 2 ɗin nan shine, bari mu gani, bari mu gani nawa zai ba mu 30 in 60 inches sau biyu. Misali yanzu a tafanna haka ɗinta, sai mu auna 60 inches daga nan, sai mu auna 60 inches ko 61 inches na atamfar. Kun gani kamar haka, ga shi 61 inches. So ga shi na cire 61 inches. To 61 inches, Sai in lankwasa shi kamar haka, sai ya ɗibi gida biyu kamar haka kenan. Sai ya auna 13 inches, ainihin tsawon abin ganmu, tsawon me yake cewa, tsawon step ɗinmu na farko 13 inches ga shigo. To sai a times gida biyu kenan, 13 inches gida biyu kenan. Sai a zo a yanke. Yawa, sai nan ma ba biyu. So kun ga yanzu in ka haɗe, in aka game shi ya zama 13 inches, ya zama 60 inches, ya zama nawa kenan? Ya zama inci 120 kenan gaba ɗaya. Inci 122 ko zai zama gashin gama haka. Wannan gida biyu ne, guda biyu ne irin wannan, wannan kuma guda ɗaya. In mun aza haka, so kun gani ko wannan step na biyu kenan. Yawa, kun ga bambancin su. Wanga 30 inches, 32 inches tsawon shi, wannan 30, 61 inches sau biyu, wannan 32 inches sau biyu. Step na biyu kenan. Sai step na uku, shi kuma za a ɗauko atamfar har yanzu again, sai a ɗibi 13 inches guda huɗu cikin atamfar. Misali kamar haka, sai a ɗibi 13 inches, 26 inches kenan, 26 inches gida biyu, don guda huɗu za a ɗiba. Sai a ciri 26 inches. Yawa, gashi mun ɗibi 26 inches wanda za a haɗa shi ya koma kamar haka, ya dawo nawa kenan? Shi dawo 30 inches. Sai a raba shi ya zama guda huɗu kenan. Yawa, wanda ta yawa ce ko? To ta manya kuma za a kamar bayan sai muku bayanin yadda ku ta manya sai za ku ba yadda zai iya sai Allah su. Amma kowa kan an kai ma ko ta mai an kai ma haka zai yi Allah su, ba zai abin da ba. So kun ga wannan shi kuma tsawon sa daga akalla zai kai inci 120 sau biyu. Kun ga ya zama inci 240 kenan. Kun ga yanzu step na farko 32 inches gashi, step na biyu 62 inches, 61 inches gashi. Sai kuma step na uku, shi kuma wannan ƙilayen guda huɗu ne, sai biyu su yi nan kamar haka kenan, biyu kuma su yi nan. Yawwa, so kun ga yadda abin yake. Kun gani ko? Wanga 32 inches sau biyu, wanga 61 inches sau biyu, sai shi kuma wannan inci 120, ina ganin sau biyu, ba ma'auna mu gani, 46 inches, sai 46 inches. In aka hada 46 inches times 2 ya ba da nawa kenan? Ina shi da 120 kenan ko? Ku gani, shi zai ba da 120 kenan. So haka ne in nan dai shi zai ba da wannan. Kun ga yadda abin ya kasance. So yanzu za a je kan tela, waɗannan gaba ɗaya za a haɗe su nan, a haɗe zama inci, ya zama piece guda dogo. Shi ma wannan za a haɗe shi, shi zan piece ɗaya dogo. Shi ma wannan za a game shi ya zama pieces guda dogo. Sai a zo a yi danzare.
92.
Eh?
92.
46.
46 so biyu.
Shi kuma so biyu.
Shi kuma so biyu.
Yanzu ɗaya zama. Times 2.
184.
To wanga layin shi kuma ya zama inci 184 sau biyu kenan za a ɗiba duka kai. To kun ga yanzu wanga layin na gama da su. Yanzu za mu je kan tela mu hahaɗe su pieces ɗin, mu haɗa wannan ya zama guda, wannan ya zama guda, wannan ya zama guda. Sai a je a yi weaving. Za ka yi mai weaving, shi weaving iya sama kawai. In ya weaving iya sama kawai, to sai a yi jan zare. Shi ba jan zare Za mu zo bidiyon yadda ake haɗawa. Wannan shi da bidiyon yadda ake yankawa. Yanzu kawai abin da ya rage, za mu yanka half cut na wannan riga. Kuma half cut, kowa iya half cut, kowa iya half cut, normal half cut wannan ga saba yi shine insha Allah. Yanzu za mu je bidiyon yadda ake haɗawa insha Allah. Yawwa, kamar yadda ce kuma bayanin ta manya, idan ta manya za a yi, tunda muka taya mace, idan ta manya, misali mu ɗauka ta manya, mu ɗauka tsawonta 58 ne, kun gane ko 56. To bayan an cire tsawon half cut inci 15, tsawon half cut inci 15 misali, to zuwa 50 da mu ɗauka tsawon rigar manya 57 ne, to daga inci 15 zuwa 57 shi zai ba da inci nawa, ko inci nawa ya basuwa? Shine daga inci 15 zuwa ƙasa, ko inci nawa ya basuwa, shine abin da za a yanka, za a raba gida uku. In raba gida uku, sai a yi waɗannan pieces ɗin da shi. Sai faɗin pieces na sama, wannan ke na manya, wanga na 32, na manya za a sai a sa 36 ko 37. Wannan na ƙasa na sa faɗinsa 60, na manya idan za a yi ana iya sa ko 65 ko 70, ya danganta. Amma ko haka ma an ka bar su waɗannan ko aka bar su zai yi. Shi ma wannan ba ma kawai shi da ƙasan shi kawai a bar shi da shi ɗin nan, ko na manya za a yi duk ɗaya ne. Kawai bambancin na ƙasa ne, saboda saman ne, saboda saman wajen half wajen waist ɗin rigar ya zama da cewa bai kaɗan ba. Yanzu za a je a yi jan zare ma iya sama kawai, iya nan saman kawai za a yi jan zare. Ya ka takwashe shi ƙasa bai a mishi, sai shi kuma wanga a dawo a mishi jan zare. Ya ga jan zaren har sai ya dawo daidai faɗin wanga nan sama kenan, har sai ya misali a yi jan zare, misali a yi jan zaren zai to haka, zai to haka har sai ya dawo daidai faɗin nan sama. Shi ma wannan za a yi mai jan zare iya sama kawai har sai ya dawo daidai faɗin wannan, misali daga nan shi kuma har sai ya dawo daidai faɗin wannan kamar haka. Shi kuma ƙasa kawai na shi za a yi. Yawwa, ta manya kenan. Yanzu za mu ji bidiyo yadda ake haɗawa insha Allah. Yawwa, yanzu ga mun zo za mu haɗa. Kun ga yanzu an riga an yi weaving sama kawai, iya sama kawai. Wannan shine step na farko, an masa weaving iya sama kawai. Kun ga za a yi masa weaving. Step na farko kun ga mun haɗe shi ya koma pieces guda ɗaya kawai, kun gani. Step na biyu, wannan step na uku kenan, gashi nan shi ma an masa weaving gefe ɗaya kawai, an haɗa shi kuma pieces ɗaya. Ga na biyu ne shi ma an masa weaving iya sama kawai, ya haɗe ya koma ɗaya kawai. To yanzu jan zare za a yi nan saman. Jan zare, a nemi zare mai ƙarfi, zare irin wannan mai ban roban nan galibi sun fi ƙarfi, sun fi irin wannan ƙarfi, irin wannan sun fi wannan ƙarfi, so shi an baya kacewa. Sai a nemi irin shi, sai a sa a yi amfani da shi, a yi tariya da shi, kuma a yi a sa ga allura. To sai a sa azara tela, sai a lambar tela idan irin wannan ce, ko ce tela data za a saki lambar gabaki ɗaya a kai lamba 5 na tela, na lamba 5 shine ƙarshen gurin tela na. To farko za a yi bas a nan kenan, kuma a kula kada ya kace, don in ya kace shi kenan duk abin da ya koma baya. To sai a tsaya kula ka a take tela a dai a hankali a hankali, don saboda in zaɓe ya kace to shi kenan duk wani abin da aka ya koma baya, ya zube, sai an koma baya. To gashi a aza daidai nan ƙarshe ƙarshen gab da bakin gumin da aka yi, sai a yi reverse, a ta haka kaɗan kaɗan kamar haka, a ta haka kaɗan kaɗan. Kun gani, kun ga ya gudu da yawa. Inda hali ma ana ɗan kama iya jama tela, a ɗan kama ja mata, ta ɗan ƙara gudu kamar haka. To bayan an to ƙarshe za a cire kamar haka. Zaren sama, zaren da yake cikin allura za a yanke shi ɗan guntu kamar haka. Sai kuma wani ƙasan shi kuma za a jashi da yawa kamar haka. Layi ɗaya kenan, za a yi layi uku. Sai a dawo kuma a koma ɗiba daidai wannan, kada shi kada ya hau, kada a yi ɗinki na biyu ya hau ɗinki na farko, don in ya hau shi kenan ya dambale, ba zai jayo ba. Shi ma dai a mai haka nan, a yanke na ƙasa na sama kaɗan, a ja na ƙasa da yawa. Layi biyu kenan, sai layi na uku.
Yawa. Shi ma dai a yanke na sama, a ja na ƙasa. To kun layi uku kenan ba ai wannan. To wa'anga dogayen shi guda uku su ne za a ja, za a sashi ƙarfe ko wani abu dai kamar haka. Zan ɗora kan tilata, zan ɗora kan tilata sai in ja. Wa'annan layin, wa'annan zabun guda uku dogayen ga sunan, su ne za a dinga ja. Za a ɗora ƙarfen tila kamar haka, sai a tankwashe su haka. Kun gani? To daga nan sai a kama ja. Kun gani? Kun gani, kun gani ko? Ina ja, a dinga ja a hankali kai kace. In guda ya kace to an samu ala. Ana yi ana rage shi kamar haka. Kaɗan kaɗan. Kun gani, kaɗan kaɗan za a dinga jan shi. So wannan shine da ake jan zare, ko yaushe za a yi wani style mai jan zare, haka za a yi shi. Kun gani? Sai a kuma lauya. To wanga zare sai da ƙarfi. Idan irin mata zare na bai da ƙarfi, shi sai ga sa kacewa zai yi. Kun gani? So yanzu haka za a ta yi har sai ya dawo daidai tsawon waist ɗin mai ɗinki, daidai faɗin waist ɗinta. Ni waƙar da ke ma faɗin waist ɗinta 12 ne ko 13. To zan ta yin shi yanzu ga har sai ya dawo 26. Yawa, kun ga haka za a ta yin shi har sai ya koma 26. To kun ga yanzu haka da na yi, sai in auna in gani, a auna a gani nawa kama ke yanzu kenan. To yanzu sai a auna, za a auna yanzu in gani nawa kenan ya basuwa. Tun ga daga nan ƙarshen tattaran zuwa nan, kun ga 24 kenan ko yayi kaɗan kenan. Zan dawo, zan ƙara dawo da shi. Kun ga nan dai 26. Na a 26 shine waist ɗin rigata. 26 ɗin nan kenan ko? Kun ga daidai nan kenan shi tsawon rigata. To yanzu baki da na ƙare, sai kawai a zo a ɗan gyaggyara tattaran, a ɗan gyaggyara ta yanzu ta koma ta yi daidai. Kun gani kamar haka, sai a ɗan gyaggyara ko ina shi ɗan yi daidai. So kun gani ko? Kun ga yadda ta yi yanzu. Kawai sai a walwale, sai a yanke zaren. Ya aka yanke sai a kulle shi, a kulle daidai wannan wajen don kashe zare. To yanzu wannan step na farko kenan, shine akan, shine zai hau kan waist, kan half cut, shine zai hau kan waist, kan half cut. Kun gan shi, kawai za a ɗauka sama half cut ne. Sai shi kuma na biyu za a ɗauko wancan gudan, shi kuma shi ma za a yi mishi irin step na biyu, shi ma za a ɗauko shi a mai wannan zaren ja uku, shi ma a yi mai tattaba ɗin, a mai wannan jan zaren har sai ya dawo daidai faɗin wannan wajen, daidai faɗin nan. Nan mun sa 26 ko? To shi kuma nan sai ya dawo faɗin 22, wanda ta faɗin 32. Step da biyu kenan, shi ma za a ja shi a takure shi kamar haka har sai ya koma daidai 22. In ya 42, in 32, in ya koma nan, sai shi kuma hawa na uku, shi ma a ɗauko shi, shi ma a mai irin wannan jan zaren, shi ma a dinga jansa har sai ya koma daidai faɗin 62 inches, faɗin step ta biyu kenan. Yawa, so bayan an ƙare, ba ni rigar can wanda ne, bayan an ƙare rigar, bayan an ƙare ta gabaki ɗaya, an ƙare wannan step uku ɗin, sai a ɗauko su, a ɗauko step na farko misali, a ɗauko step na biyu misali, wanga step na biyu ba na yi shi ba. Bayan an yi tattaran irin wannan, shi ma kuma irin haka, kawai sai a ɗauko shi ta sama, a ɗinka shi sama nan, a ɗinka shi kawai haka, a ɗinka shi, za a ɗinka zai zo har ƙarshe, zai zo hannan.
An gama da shi kenan. Kun ga yayi tattara shi na biyu. Sai na uku, shi ma a ɗauko shi ga hinan, shi ma bayan an tattara ya koma daidai faɗin 62 inches, shi ma sai a ɗora shi a sama, a ɗora shi a kan saman wannan. Ɗorawa kawai sama za a yi sama. Misali haka kawai za a yi kan tela, a ɗora shi sama kamar haka, sai a bai ɗinki ƙerariya, a bai ɗinki. Misali ga wanda na riga na yi, kun ga ita wannan na riga na ƙare ta. So kun gani da take, kun ga yadda an yi shi ko? Kun ga shi, kun ga hawa na ɗaya, ga hawa na biyu nan, kun ga hawa na uku, kun gani, kun gani ko? Wannan half cut ɗin mun yi bidiyo da ake wanga style ɗin, bidiyo na nan, kana nan saman wannan bidiyon, kasan wannan bidiyon shi nan kan shi yadda ake wanga style ɗin. To gashi nan dai kun ga nan kuma ɗora shi aka yi. In ana so kuma a mata landing, za a yi mata landing kamar wanga ya mata landing, amma landing ɗin kawai kyalle kawai ɗiwa nasa a ciki, kun kyallen bai da faɗi, kawai zan ɗauki kyallen sai na yi tattara shi a ciki, kyallen na yi tattara shi. Misali kamar wannan, ita ma waga na riga na yi half cut ɗinta, ga half cut ɗinta nan, kun gani ga half cut ɗin wannan da na yi da nake yanzu. Kun ga landing ɗin, kyallen na fara yi, landing na fara sawa a ƙasa kamar haka, da na sa shi sai na dawo ita haka, kun gane? Sai a ɗauko wannan step ɗin na farko, wannan step ɗin na farko sai a ɗauko shi bayan an riga an haɗe sun zama uku kenan, sai a ɗauko shi a aza kamar haka, kun ga kamar haka, sama sai a ɗora shi, ba za mu ɗora shi mu gani, kun gani kamar haka. Za a zo ya hau kamar rabin inci, ya hau saman half cut kamar rabin inci kamar haka. Kun ga landing na ƙasa ko? Landing na nan, landing shi na ƙasa kamar haka, ya yi gefe, shi kuma wanka yana sama kamar haka. Kun gani ya fara ne jabawa sai a ɗauka. To wannan ko ta manya za a yi ko ta waye za a yi, haka za a yi ta. Inda ya wannan ko siket aka gani mai irin wannan style ɗin Caribbean gown ɗin nan haka yake. Ita wannan gown ɗin sunanta Caribbean gown ko kuma gown mai tattara hawa uku ko mai jan zare. Yani amma dai ainihin sunan da na gani a YouTube shine Caribbean gown, haka aka sa mata. To kun ga yanzu wanga ƙarshen sai ya dawo daidai haka ɗina, kun ga shi duk da ya ɗan yawa, ya yi kaɗan kai, to za a ƙara shi a ɗan kaɗan kaɗan haka, amma ka a jara kace haka za a ɗinka shi. Kun gani ko? To kun ga dole ne ya yi kaɗan, to amma zan gyara shi kuma ne insha Allah. In an kawo shi ana ma iya kaɗe zare guda don shi to daidai. Misali yanzu bari in kaɗe guda, kuma na kaɗe guda. Na biyu ma ina kaɗe shi, na uku ma haka. Kun gani ko? Na kaɗe su yanzu. To amma kai su inda ni sai in bi ɗinki a hankali, kai shi kaɗe da yawa don shi to min daidai. Yawa, to kun ga yanzu na aza step na farko da landing ɗinsa, kun gani. To kun ga an sake landing, kun ga da ya koma, kun ga an mata landing kenan ko? Kun gani, kun ga an mata landing, kun ga ba ta Allah shikenan yanzu. So wannan ba kuma haka za ku yi ba, in ku zo haɗawa sai kun haɗe gaba ɗaya step uku ɗin kamin ku zo ku ɗauka riga. Wannan yayin saboda za a da bidiyon a nan. Yawa, so yanzu kawai in na ƙare step na biyu shi ma kawai zan ɗauka a sama, step na uku shi ma haka. So wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyon, san Allah so kowa ya fahimci da ake wannan Caribbean gown da ake ta yawan tambaya akai. Wannan shi ne ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.